Jamus ta bi sahun ƙasashen duniya wajen neman ganin an gaggauta tsagaita wuta a ƙasar Sudan. An bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar Tanzania, inda zaɓe ya kasance wato rikice-rikicen bayan zaɓe ya haddasa husuma. Wani ibtila'i ya sanadiyar salwantar rayuka a yammacin ƙasar Kenya. Jamus ta shiga sahun ƙasashen duniya waɗanda ke kiraye-kirayen da a gaggauta tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ke faruwa a ƙasar Sudan. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya bayyana halin da ake ciki a Sudan a matsayin mummunan bala'i. Yana mai cewa babbar matsalar jinƙai ta duniya a yanzu ta tare a Sudan ɗin. A taron da aka gudanar a ƙasar Bahrain, ƙasashen Birtaniya da Jordan su ma sun yi magana akan wannan rikici a Sudan. Suna kiran da a kawo ƙarshen tashin hankalin. Tun cikin watan Afrilun 2023 ne dakarun rundunar RSF masu biyayya ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa ke fafata yaƙi da sojojin gwamnati a Sudan. A ƙarshen makon da ya gabata, rundunar ta RSF ta kori rundunar soji daga sansanin ta na ƙarshe wanda ke a yammacin Darfur. Rahotanni daga garin El Fasher dai sun bayyana cewa ana samun kashe-kashe ba tare da hukunci ba da kuma fyaɗe gami da fashi da ma hare-hare akan ma'aikata na agaji. Shugaban Jamus Frank Walter Steinmeier zai kai wata ziyara ta aiki zuwa ƙasashen Afirka da dama a wannan makon. A yayin wannan ziyarar ana sa ran zai gana da shugabannin ƙasashen Masar da Ghana da Angola, tare kuma da rakiyar tawagar 'yan kasuwa daga Jamus ɗin. Ziyarar da zai kai Angola ita ce ta farko da wani shugaban ƙasa na Jamus zai taɓa yi a can ƙasar. Haka ma Mr. Steinmeier zai halarci bikin buɗe babban gidan adana kayan tarihi na Masar a bisa gayyatar shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi. Wannan ginin na tarihi na ɗauke da fiye da kayayyakin wato na tarihi 100,000 na waɗanda suka shafi Masar da suka haɗar da na zamanin Fir'aunoni da kuma na Romawa. Shugaba Steinmeier na Jamus zai kuma tattauna akan tsagaita buɗe wuta a rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a yankin Falasɗinu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta sake lashe zaɓen shugaban ƙasa duk da cewa 'yan adawa sun bayyana zaɓen a matsayin wani dodorido kawai. Hukumar zaɓe a Tanzania ta ce Samia Suluhu Hassan mai shekaru 65 ta samu kusan kashi 97.6 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. An hana babbar jam'iyyar adawa ta Tanzania wato Chadema shiga zaɓen ne tun cikin watan Afrilu bayan ta ƙi sanya hannu akan dokokin zaɓe na ƙasar. Shugabanta Tundu Lissu an gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin cin amanar ƙasa. Wata jam'iyyar adawa ta ACT Wazalendo ita ma an hana ta shiga zaɓen a Tanzania. Abin da ya bar ƙananan jam'iyyu ne kaɗai suka fafata da shugaba mai ci a wannan zaɓe. Samia Hassan dai ta hau karagar mulki ne a Tanzania a shekarar 2021 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa John Magufuli a kan mulki. Rikice-rikicen siyasa da matar Roma dai sun lalata zaɓen na Tanzania, inda aka samu zanga-zanga da arangama da jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. 'Yan sanda a yammacin ƙasar Kenya sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 13 sakamakon ibtila'in zabtarewar ƙasa sanadiyar ruwan sama mai ƙarfi da aka yi. Lamarin ya faru ne a gundumar Elgeyo Marakwet wanda ke a yankin Rift Valley. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa 'yan sandan sun ce mutane 13 aka ceto da ransu yayin da har yanzu wasu ba a san inda suke ba. Ma'aikatar kula da al'amuran cikin gida a Kenyar Ta ce an aika jiragen sama na sojoji game da 'yan sanda domin taimakawa aikin ceto. A 'yan shekarun nan dai irin wannan bala'i na wato inda lahi na kashi ya kashe wato ɗaruruwan mutane a sassa daban-daban na ƙasar ta Kenya. Kuma ko a makon da ya gabata kuma cikin wannan makon, girgizar ƙasa a gabashin Uganda maƙociyar Kenyar ta halaka akalla mutum 13 a cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi.
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum, lale marhaban da kasancewa da ku a cikin kashi na uku na wasan taɓa kiɗi taɓa karatu shine zaman lafiya. Zuwa yanzu dai Zainab da Gaje da kuma Rabi'u sun fara fuskantar ƙalubale. A kashi na biyu mun ji cewa da alama Zainab na fuskantar matsala a aikinta na koyarwa. Ita kuma harkar Rabi'u wadda take a matakin kafuwa tana samun tangarɗa saboda yana ɗaukar lokaci mai yawa akan wasan dara ta yanar gizo fiye da lokacin da yake bawa harkar. A dai ɓangaren kuma ƙarfin gwiwar da Gaje ke da shi ya yi ƙasa fiye da koyaushe. Shin ko kowanne daga cikin waɗannan 'yan uwan juna uku na iya shawo kan matsalolin da yake fuskanta? Ku biyo mu a cikin wannan kashi mai taken gargaɗi don ku ji yadda za ta kasance.
To an ɗan daɗe da rabon Zainab ta haɗu da abokan aikinta a ofishin malamai lokacin tara. Ta fi son ta yi zamanta a aji ita kaɗai. Daga ita sai wayarta, kowa ya lura da rashin haɗuwar tasu. Dukkaninsu suna kewar wannan malama wato Zainab, wadda ta fi kowane malamin farin jini a wannan makaranta, a saboda iya ƙirƙiro da abubuwa da take yi a aji, da kuma yadda ɗalibanta ke samun sakamako mai kyau. Amma duk wannan abu ne da ya wuce. Yanzu kan abokiyar aikinta Samira ta yanke shawarar yi mata magana.
Yauwa Zainab, mu ɗan yi magana mana.
Aha, Samira, yaya dai?
Lafiya ƙalau, na zo zan wuce ne sai na hango ki ke kaɗai a nan. Ina so dama in miki magana cewa abokan aikinki suna kewarki har da ni ma. Kuma ana ta maganganu a kanki fiye da kowa a ofishinmu.
Haba, me? Akwai abin da ban sani game da kaina ne ba?
To, ba wai hakan ba, mun fahimci kamar wani abu yana ɗauke miki hankali 'yan kwanakin nan. Har kin fara jan baya da mutane.
Me kike nufi?
To, da farko dai ɗalibanki suna ƙorafi cewa ba kya kula lokacin da ake karatu.
To, wannan maganar ce? Eh, na san hakan. Abubuwa ne suke min yawa a 'yan kwanakin nan.
Shikenan Zainab, idan dai kina buƙatar wani taimako ba matsala. Kowa daga cikinmu yana fuskantar ƙalubale, amma yana da kyau a san matakin da za a ɗauka idan ya fara shafar aikinmu.
Baya shafar aikina, kuma bana fuskantar wani matsala. Wai shin zancen me kike yi ne? Ina duba wayata ne lokaci-lokaci fa.
Na sani Zainab, amma wasu daga cikin ɗalibanki sun kawo min ƙorafi suna nuna damuwarsu. Sun ce hankalinki baya tare da ke a aji, kuma ba kya duba musu aiki yadda ya kamata. Dan na damu da ke ne shi yasa na yi miki magana yadda kike amfani da wayarki yana shafar koyarwar da kike yi.
Gaskiya Samira, wannan shirme ne. Sau ɗaya ko sau biyu ya faru fa. Ni malama ce wacce ta san aikinta, kuma kowa ya san hakan.
Ba wai ina tuhumar ki ba ne Zainab. Ina so ne kawai in tabbatar kin san tasirin da irin wannan ɗabi'ar za ta yi akan ɗalibanki.
Ke kin ga saurara. Sai ka ce ni kaɗai ce malamar da take amfani da waya a aji? Ba wasa nake yi ko aikawa abokai saƙo ba. Ina amfani da wayana ne ina duba imel ɗina, kuma na shiga shafukan da suke magana akan ilimi a yanar gizo.
Zainab, naji. Amma tun da makaranta ta yarda ɗalibai su yi amfani da waya a aji kawai ne akan wasu ayyuka na musamman. Kamata ya yi mu malamai mu zama abin koyi, ba wai mu dinga amfani da wayar mu haka barkatai ba. In kuwa ba haka ba ɗaliban sai su fahimci wani abu daban, su ga kamar ba kya kulawa da su. Hakan kuma sai ya shafi sha'awar da suke yi ta karatu da ƙarfin gwiwa a harkan koyon da suke yi. Ni dai iya abun da zan faɗa miki kenan Zainab.
Zainab dai ƙarara na nuna lallai ta shaƙu da harkar fasahar zamani, daga ciwon kai sai saurin fusata.
Gashi kuma sai ƙiba take yi saboda ta daina motsa jiki. Me kuma ya kamata Zainab ɗin ta yi? Fara tunani akan ɗabi'arta, kuma wane ne ya kira ta ana tsaka da aiki? Kun tuna cewa wayar Zainab ta yi ƙara ɗazu? ‘Yar uwarta ce Gaje take tambayar ta a inda take. Aisha Gaje tana da wani gwajin da za ta gabatar, kuma tana neman Zainab ɗin ta je domin ta bata ƙwarin gwiwa. Amma ita Zainab shaf ta mance. To sai dai an yi sa'a tana da lokacin da ba za ta shiga aji ba. Don haka ta je a daidai lokacin za ta kwantar wa Gaje hankali kafin a zo kanta.
Kai, ba za ta sabu ba. Wai ma me ya kawo ni nan ne ni ka?
Ke Gaje? Ya ake ciki?
Kai Zainab, na ji daɗin zuwanki wallahi.
To.
Ina jira ne a zo kaina. Amma wasu daga cikin masu faɗa a ji da yawa na ƙasar nan fa suna nan.
To.
Bayan haka, ina duba shafukansu ta yanar gizo yayin da nake jiran nan.
Eh.
Amma da alama Zainab kaman ba zan kai labari ba. Suna fa neman wadda take da mabiya da yawa ne su bata wannan tallan. Amma mutanen nan sun yi min fintinkau.
Kai haba Gaje, kina fa da kusan mabiya 200,000. Wannan yana nuna cewa ma baki iya harkar ba.
Eh to, Rabi'u ya yi min shagube kwanan nan. Ya ce wai ni ina nuna rayuwata ta gangan a yanar gizo.
Eh, ya faɗi wani abu game da yadda kike nuna wai kina amfani da haɗin 'ya'yan itatuwa da yogurt maimakon fanke da shi kike ci. Wataƙila fa gaskiya ya faɗa.
Kin kuwa san kashe min jiki kike yi?
Abin da Rabi'u yake tunani ɗin nan, cewa dama tuni kina da gudunmawar da zaki iya bayarwa. Na yarda da shi gaskiya. Ke gwanin rawa ce, kin kuma iya girki, kina da fasaha sosai.
Ai da na bubbuɗe shafukansu sai na ji kamar kowa ya fi ni iyawa, Zainab. Har fa tafiye-tafiye ƙasashen duniya suke yi, Zainab. Ni kuma gani nan a tsugune a cikin tunkuza.
Daina haɗa kanki da su Gaji. Kin fi kowa sanin cewa abin da suka zaɓa suke nunawa a yanar gizo shine makwara a rayuwarsu. Baki san menene yake ainihin faruwa a yadda suke nunawan ba.
Na sani, amma da wuya na kasa kwatanta kaina da su. Ji nake fa kamar bana yin wani abun kirki.
Kina yin abubuwa da yawa kuma baki da makusa, kalle ki fa. Ga ki kina jira a kira ki don gwada muryanki don talla. Kamar irin mutanen nan da kike sha'awa. Kin kuwa san me hakan yake nufi?
Mm-mm.
Yana nufin ke kamar su kike. Zuwa nan kaɗai wani abin alfahari ne Gaji, ko da kuwa ba su zaɓe ki ba.
Haka ne. To fa, Zainab, an kira ni.
Yawwa, alhamdulillah. Je ki, je ki Gaje na, kin samu ma kin gama.
Yayin da Gaje da Zainab suka koma gida daga wannan waje na gwaji, to a bayyane yake daga yadda jikin Gaje da ma idanunta suka nuna, wannan gwajin dai da wuya a yi nasara. Sun ma riga sun turo mata da saƙon cewa ba za su zaɓe ta a tallan ba. Wannan Gajen mai fasaha da ƙarsashi da 'yan uwanta suka sani, kuma suke ƙauna, wadda kuma koyaushe a cikin fito da sabbin samfurin abubuwa take yi, to yanzu ta rikide ta zama wata ta daban.
Yaya gwajin ya kasance?
Kayya, abun ba kyau, gaba ɗaya daburcewa na yi. Sauran 'yan matan kuwa tabarkalla akwai ƙarfin gwiwa.
Bai kamata ki kwatanta kanki da su ba Gaje. Ke ma kina da naki ƙoƙarin da kuma ƙwarewar.
Na gode Rabi'u. Kin ji ba? Me na faɗa miki?
Kai ku tsaya, wannan ita ce matsalar. Ban ma san abin da na fi ƙwarewa a kai ba. Ba abin da nake gani sai abin da ban iya ba.
Ina yarinyar nan da ta iya rawa da girki? Yarinyar da bata damu da abin da mutane suke faɗa a kanta ba.
Ina jin ta ɓace min nan ba da jimawa ba.
To kuwa lokaci yayi da ya kamata ki sake nemo ta. Me zai hana ki fara da abin da kika fi iyawa? Ki nuna wa masu bibiyar ki abin da kika fi sani. Ki yi bidiyon kanki kina rawa.
Ƙwarai kuwa, ko girki ba? Za ki iya fara ma da bayar da lakca akan girki.
To su kuma masu bi na fa?
To sai me?
Idan haka kwatsam na fara nuna wani abu daban da wanda ba shi na saba nunawa ba, zan rasa masu bi na.
Ki kuma samu wasu ba? Wataƙila ma waɗanda za ki samu Sun fi wanda suka rabu da ke yawa, saboda kin canza salon rayuwarki.
Kai.
Gaje, mabiya a dandalin sada zumunta ba su ne suka san darajar ki ba fa.
Eh to, amma za su iya sanin adadin kuɗin shigata. Magana ce kwatsam irin ta zamantakewa fa Zainab. A matsayina na mai mabiya, dole ne sai na sama wa kaina wata kima don su kasance tare da ni. Na ko jawo hankalin wasu. Ko da ina son na nuna rayuwata ta zahiri, ba zan iya yin watsi da masu ɗaukar nauyin abin da nake yi ba. Suna sayar da kaya ne masu inganta tsarin rayuwa lafiyayya. Suna kuma zuba ido ne su ga na riƙe farin jini na a matsayina na jakadiyarsu.
Eh, haka ne, amma abin da kike sanyi ya yi daidai da tsarin rayuwa lafiyayya. Rawa da girki. To mai yiwuwa ki maye gurbin wannan abu mai ruwa-ruwa na kan fanken nan da mangwaron. Ko kuma ki iya yin fanken da garin alkama.
Ya kuwa dace, abin da kike buƙata ita ce wata hikima ta kasuwanci don kada abin ya yi kamar ba gishiri. Cewa haka kwatsam kin koma wata ƙwararriyar 'yar rawa, ki bar ƙofar ki a buɗe wajen karɓar kushe gaje. Wannan zai sa ki zama abokiyar tafiya. Ki faɗa wa masu bibiyar ki cewa kina so ki koya musu wani abu ne.
Kai, amma fa kun kyauta. Ba don ku ba ko? Wallahi da ban san yadda zan yi ba.
To yanzu ko ke fa da kika tsakiyar jita.
Na gode.
A gaskiya Gaji na buƙatar irin wannan magana ta ƙarfafa gwiwa. Yayin da ta shiga ɗakinta a wannan daren, to sai ta ji wani sabon ƙarsashin. Ta san ba wani abu ne mai sauƙi ta daina kwatanta kanta da wasun ba, to amma kuma a shirye take da ta gwada hakan.
Yau kuma a nan muka kawo ƙarshen wasan kwaikwayon namu na taɓa kiɗi taɓa karatu. Za mu iya fahimtar yadda Gaje take ta fama da ƙoƙarin kuɓutar da kanta daga tarkon kwatance. To amma ta yaya rashin nasarar Gajen na gwajin murya zai yi tasiri a kanta? Shin Zainab daga ƙarshe za ta yadda tana da matsalar da take shafar aikinta? Sai ku tare mu a mako na gaba domin jin yadda za mu ɗora. Kafin nan nake muku fatan alkhairi daga nan sashin Hausa na DW da ke birnin Bonn.
Ilimin fasahar zamani.
DW zaɓi sonka.
Masu sauraro, Muawiya Abubakar Sadiq ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin na wannan mako. Sai ku biyo mu domin jin saƙonnin gaishe-gaishen ku zuwa ga 'yan uwa da aminan arziki.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Farko na kira ko al'umma ‘yan uwana, don ku zo ku miƙa.
To madalla, za mu buɗe shirin ne da saƙon gaisuwar ka Sani Gulle Kamfala Malam Madori a jihar Jigawa da ke Najeriya. Inda ka ce DW Hausa, don Allah ku isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Arabiyu Awal mai faci gidan Madi a jihar Sokoto da Alhaji Aska direba Kamfala Malam Madori da Ciroma mai turare Dumjiya a Nijar da kuma Aminu Adamu Malam Madori da Nuhu Tela a jamhuriyar Nijar da Mamman gidan Kara Kamfala Malam Madori da Ibrahim Muhammad Karasuwa da Haruna Boda in Kabu kafin Hausa, da fatan dukkaninsu sun ji suna cikin ƙoshin lafiya. Sai saƙon gaisuwar ka Musa Malam Indu daga birnin Kazawe a jamhuriyar Nijar, inda ka ce DW Hausa a isar min da gaisuwar zaɓi sonka zuwa ga ɗan Maliki mai magani bakin kasuwa a birnin Kazawai da Mansur Abdu Tela da Baba mai shayi da Nasiru mai ruwa da Ibrahim Manzozo da kuma Muhammad mai shago da Malam Habu da ɗaukacin 'yan ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka, da fatan dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu DW Hausa, mai magana Zaradini Falasiri Rijiyar Lemo, mazaunin Accra, ƙasar Ghana. Da farko ina gaishe da dukkanin 'yan ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka. Ina gaishe da Atiku ɗan Yarbawa Barbarejo, ina gaishe da Ali Sarkin Yaƙi Nima, ina gaishe da Sani Ciyaman Rijiyar Lemo.